Leda. Taka leda.
Salamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Taka Leda. Shirin Taka Leda a yau ya zo muku da babban ƙalubale, ko kuma in ce abubuwan da yake ya daɗe yana ba mutane mamaki. A cikin wannan shiri na san masu kallo za su ga babu Aminu Abba. To wannan shiri na Taka Leda ba wai fa a nan kaɗai take yada zango ba. Wannan shiri na Taka Leda ya ɗauki Aminu Abba har zuwa garin Sokoto. A can zai dinga kawo muku abubuwan da kuke buƙata. To mutanen Sokoto, ku shirya fa, Nomis G yana garin Sokoto. Tare da ni a wannan shiri na Taka Leda akwai wanda fuskan shi kun saba gani a cikin wannan shiri, wanda yake da suna
To masu sauraron mu, assalamu alaikum, sunana Abdullah Sharif wanda aka fi sani da Babs.
Wa alaikum assalam. Masha Allah. To abin da muke kunshe da shi a cikin wannan shiri na Taka Leda a yau, za mu tattauna akan abubuwan da suke faruwa a ƙasan Europe. Na san mutane za ku ga cewa manya-manyan 'yan wasa suna tattarewa daga Europe suna komawa ƙasan China. 'Yan Najeriya mun saba duk inda aka ji an ce China za a ɗauka mutum ya je kasuwanci ne. To wannan fa abin ya faɗa kan 'yan ƙwallon ƙafa. Ko ba ka ba ne Bas?
To gaskiya ne.
Sun saba zuwa yanzu gashi kowa da kowa yana tashiwa yana komawa China. To me yake faruwa? Abubuwan da za mu tattauna a cikin wannan shiri kenan. Sai kuma idan muka dawo gida Najeriya, za mu duba menene yake faruwa a wakilan ƙwallon ƙafa na Najeriya wanda aka fi sani da NFF. Kowa yana jin abubuwan da yake faruwa, abin da Oliseh ya ce da kuma fafatawan da NFF suke yi wajen cewa a ina za a buga wasan Najeriya da Egypt, a Kaduna ne ko kuma a Port Harcourt, ko ba ba ne bas?
Na'am, ƙwarai.
To shi wannan tattarewa da ake yi daga ƙasan Europe zuwa China, me za ka ce a irin shi? Ko kuma me yake kawo wannan tashiwa da 'yan ƙwallo suke yi daga Europe zuwa China?
To kamar dai yadda ka yi bayani tun farko.
Eh, ɗan tsokaci kaɗan kawai za ka yi kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan.
Na'am. To kusan zan iya cewa wani yanayi ne aka shiga wanda ka san ita wannan wasa, shi wasan ƙwallon ƙafa wasa ne mai ɗaukar hankali a duk duniya.
Mm. Gaskiya ne. Mm.
Ina ga su ma a daidai wannan lokaci nahiyar Asiya tana ɗaya daga cikin nahiyoyi da za a iya cewa suna da kusan kuɗi da dama wanda za su goga kafaɗa da kamar nahiyar Turai.
Mm.
To ita ma dai ƙasar Sin wato China ƙasa ce dai da aka san cewar za ta iya goga kafaɗa da manyan ƙasashe a duniya.
Mm.
To ita ma ta shigo ne wannan fage na ƙwallon ƙafa saboda a dama da ita.
Ita ma a dama da ita.
Na'am.
Gaskiya ne.
Eh, shi yasa ita ma ta ga ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba, ya kamata a ce ta shigo wannan tsari ita ma dai a goga kafaɗa da ita saboda abin kusan za a iya cewa sha'ani ne na kuɗi.
Eh. Mm.
To kuma kowa ya san ƙasar Sin wato China ba kanwar lasa ba ce ba, kuma za ta iya goga kafaɗa da dukkanin ƙasashe a duniya a kowane fanni.
Mm. Mm. Dama tuni an san ƙasan China da kasuwanci.
Da kasuwanci, yauwa.
Duk wanda ya tashi zai je siya abu zai ce zan je China, zan je China. To yanzu ba kasuwanci kaɗai ya tsaya ba, ya shigo ƙwallon ƙafa.
To yauwa, ana iya cewa ma kasuwanci ne amma a fagen ƙwallon ƙafa.
Mm.
Saboda kuɗaɗe ne kusan za a iya cewa suke canja hannu, tunda dai har ana iya cewa karansu ya kai tsaiko, tunda har wasu ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa
Mm.
a ƙasar China za su iya janyo hankalin 'yan wasanni a nahiyar Turai.
Mm. 'Yan wasan ƙwallo.
To gaskiya za a iya cewa lokaci ya yi da za a ɗan karkata a gani su ma wace rawa za su taka a fagen ƙwallon ƙafa.
Mm. To, gaskiya ne, ka fara ɗauko mana abubuwan da za mu tattauna, amma yanzu za mu tafi ɗan hutun rabin lokaci.
Na'am.
Idan mun dawo za mu shiga cikin shirin gadan-gadan. To masu kallo, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Abdallah Sharif ya fara ba mu abubuwan da suke ƙunshi a ƙasar China. Amma abin da masu kallo da ni har kaina da nake zaune a nan muke so mu sani shine tun yaushe wannan hada-hadan kasuwancin 'yan ƙwallon ƙafa ya fara karkata daga ƙasan Europe zuwa China?
To gaskiya dai a wannan abu zan ce bai wani ɗauki lokaci ba, kusan za a iya cewa kwanan nan ne.
Gaskiya ne. Mm.
Saboda A 'yan shekarun baya an ga fitattun 'yan ƙwallon ƙafa a duniya wanda suka yi fice, tauraruwarsu ta haska a ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa a nahiyar Turai, suka fara tsallakawa ƙasar Sin don nuna bajintarsu.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
Kaga a 'yan shekarun da suka gabata, 'yan shekaru dai da ba za su wuce 2 zuwa 3 ba, ɗan wasa Didier Drogba ya tsallaka can ƙasar China.
Mm. Mm. Shi ma ya je ya take ledan shi a China kenan.
Ya je ya nuna bajintarsa, ya murza ledarsa yadda ya kamata.
Mm. Ya kamata. Gaskiya ne.
Kuma wannan yana ɗaya daga cikin kusan abin da za a iya cewa shine ya ja hankalin 'yan ƙasar suka ga lokaci ya yi da su ma za su shiga a dama da su.
Mm.
Bayan ɗan wasa Didier Drogba akwai ɗan wasa Nicolas Anelka.
Mm.
Ɗan wasa Nicolas Anelka ɗan wasa ne da ya fice a fagen ƙwallon ƙafa, ya buga ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa da dama.
Mm. Gaskiya ya buga da yawa sosai. Don kusan sai da ya kusan zage Ingila ma gaba ɗaya.
Arsenal, Real Madrid, sai ƙwarai da gaske. Bayan Ingila ma a ƙasarsa ma ta Faransa ya buga PSG har sau biyu, ya buga Real Madrid, ya je can ƙasar Turkiyya ya buga yau ga su nan dai da dama, musamman ƙasar Ingila da kai magana.
Eh. Mm. Ya je Turkey ya buga Fenerbahce, ya buga mm. Mm.
Yanzu sai mu lissafo aƙalla ƙungiyoyi huɗu da Anelka ya buga. To kaga wannan ya nuna kuma wannan gasa ta ajin Premier League ta ƙasar Ingila gasa ce da duk duniya babu gasar ajin league da yake jan hankali kamar wannan.
Da Anelka ya buga. Mm. Kamar gaskiya na nahiyar abin nan
Yau a can nahiyar Turai, wato ajin Premier League ta ƙasar Ingila.
sosai. Mm.
To kaga idan har za ku dinga kallon ɗan wasa a akwatin talabijin, yau ku samu damar a ce ɗan wasan a ƙasar ku yake, to kaga ba ƙaramin abin alfahari ba ne ba.
Mm. Gaskiya ne.
Kuma menene yake janyo haka? Idan har kana da kuɗin da za ka iya siya ɗan bal, ɗan wasa, ka ɗauko shi daga wata ƙungiyar ƙwallon ƙafa ya zo ƙungiyar ƙwallon ƙafarka, to ina ga babu abu.
Mm. Mm.
Yanzu kamar mu da kanmu a nan nahiyar Afirka ko bari in fara da gida Najeriya.
Najeriya. Mm.
Idan da da kuɗin da ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa za su iya taya 'yan wasanni har a kai ga lokacin da za a zauna a kan teburin shawara a yi yarjejeniya, to bana tunanin wata rana sai dai ka ji an ce Cristiano Ronaldo ko Lionel Messi yana buga ma Enyimba ko Kano Pillars ko Abia Warriors.
Mm. Ya yana buga gaskiya ne. Mm. Mm.
To amma ba mu kai wannan matsayin ba har yanzu.
Matsayin ba. Amma mun ɗan fara takawa saboda ka ga wancan Ifeanyi Uba sun ɗauko yara daga Brazil, duk da dai ba san su daga a duniya ba, amma dai 'yan ƙasashen ƙetare ne.
Yawwa. Na'am. Daga yawwa. Eh, ka san dai akan ce wai wanda zai hau sama in ya taka leda ai kamar ya rage hanya.
Ya rage hanya. Gaskiya ne.
Duk da dai wasu suna ganin a gaskiya bai je ko ina ba, yana nan dai a inda yake.
Sosai. Mm.
To amma idan muka koma can ƙasar Sin, wato China, ƙasa ce wacce a tattalin arzikinta ya bunƙasa.
Mm.
Tattalin arzikinta ya bunƙasa kuma a nahiyar Turan ma ba kowace ƙasa ce za ta iya goga kafaɗa da ita ba a tattalin arziki.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
To wannan abu yana ɗaya daga cikin dalilai da ya sa za su iya ɗaukan 'yan wasanni.
Mm.
Tattalin arziki yana taka muhimmiyar rawa a wajen league ɗin ƙasa.
Gaskiya ne.
Gasar ajin league ɗin ƙasa, tattalin arzikin ƙasar na taka muhimmiyar rawa sosai.
Gaskiya ne. To yanzu dai mun samu sanin yaushe wannan hada-hadan kasuwanci ya fara karkata daga Europe zuwa a ƙasar China. Bai daɗe ba, kuma ni ma kaina ban daɗe da jin shi ba.
Na'am.
Saboda ina ɗan zaune ne kawai na ga a'a, China sun siya wane sun siya, na ce to me yake faruwa ne?
Ƙwarai da gaske.
Me yasa mutane suke karkata daga ƙungiyar Turai, daga nahiyar Turai zuwa China?
Eh, ƙwarai da gaske. Na'am.
Ko ba haka ba ne? To yanzu na san akwai manya-manyan 'yan wasanni da duniya ma ta neme su. Idan na ce duniya ina nufin wannan ƙungiyoyi club club da suke bugawa a Ingila da Spain da Germany da su France. Yawancin 'yan wasan da suke tafiya China, wa'annan ƙungiyoyi sun neme su. Idan za mu fara daga kan Jackson Martinez, shi ma dan yanzu yana cikin garin China.
Na'am. Ƙwarai da gaske.
Jackson Martinez player ne wanda ya yi suna, ya taso lokaci ɗaya tun a abin nan FC Porto.
FC Porto.
Bayan FC Porto ya take leda shi sosai, mutane sun gan shi har ya kai ga zuwa wannan a club ɗin Atletico Madrid. To ina ga aƙalla ma bai ma yi in ce rabin season a Atletico Madrid ba, yanzu gashi a ƙasar China. Wannan yaro mai hazaƙa ne kuma yana take leda sosai. To shin ƙwallo ne ta ƙi karɓan shi a abin nan a Atletico Madrid, ko kuma kuɗin ne ya rinjaye shi ya koma China? Kaga wannan abin da yake so sa ma mutane a zuciya kenan. Menene ya rinjaye wannan bawan Allah zuwa China?
To ka san akwai a ƙwallo ta zamani. Yanayin ƙwallo ya canja a wannan zamani.
Gaskiya ne.
Na farko dai akwai shekarun da za ka kai wanda a turanci ake kira ka kai height of your game, wato ka kai maƙura wanda idan ka kai wannan shekaru da kuma yanayin ƙwallonka, to fa dole ba za ka wuce wannan ba, sai dai ka fara gangarowa.
Ka kai maƙura, gaskiya ne. Gaskiya ne.
To shekaru na taka muhimmiyar rawa ga 'yan bal, ga 'yan wasan ƙwallon ƙafa a yanzu. Idan an ce ƙungiyar ƙwallon ƙafa za ta saka kuɗi, wata ƙungiyar ƙwallon ƙafa za ta saka kuɗi zunzurutu ta ɗauko wani ɗan wasa, to abin farko da za ta fara duba, shin shekarar wannan ɗan wasa nawa?
Nawa?
Idan na kawo shi, shekaru nawa zan yi ina morarsa?
Shekaru nawa zai min yana sosai, gaskiya ne.
To Jackson Martinez, mu koma gare shi, ɗan wasa ne da a halin yanzu yake da shekaru 29. Kuma ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Porto zuwa Atletico Madrid kafin fara kakar wasanni ta bana. Duk da cewar ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa da dama sun yi rububin ɗaukansa.
Sun neme shi sosai sosai.
To amma a ƙarshe sai yake ganin ai akwai kusan salo na gasar can league ɗin ƙasar Portugal da kuma ta ƙasar Andalus ɗin da kusan za a ce suna da kamanceceniya da juna yanayin salon ƙwallon.
Sosai. Haka ne.
Kamar dai yadda ƙasashen suke da kusanci tsakaninsu, to haka league ɗin yake da ɗan kusanci.
Suna da alaƙa.
Akwai yanayi, yana ganin idan ya tsallaka can ƙasar ya na'am ba zai samu matsala ba, don Arsenal ta yi masa tayi, ya yi watsi da tayin Arsenal.
Wajen yadda suke take leda.
To Jackson Martinez ina ga ya zaɓi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid ne saboda waɗannan dalilai.
Gaskiya ne.
Kuma za ka ga mafi akasari irin waɗannan ƙasashe, irin waɗannan 'yan wasanni na ƙasashen Amurka ta kudu irin su Brazil, Colombia, Uruguay, Argentina, idan har suna da damar su zaɓi wata ƙungiyar ƙwallon ƙafa a ƙasar Ingila ne ko Andalus ne ko Jamus ne ko Italiya ne ko Faransa ne, to za ka ga abun farko da suka mafi akasarinsu suka fi zaɓi, zaɓin farko da suka fi yi shine na ƙasar Andalus saboda kusanci na yare da yanayin gari, na'am, da ma yanayin murza ledar yadda ya kamata.
Na yare da kuma yanayin take leda ma da sauransu. Yanayin garin. Gaskiya ne.
To duk waɗannan su ne dalilai. To Jackson Martinez kusan za a ce gaskiya bai shiga Atletico Madrid da ƙafar dama ba.
Da ƙafar dama ba.
To amma kaga ɗan wasa ne, akwai wani matsayi da zaka kai ka riga tauraruwarka ta haska, ka yi fice, ko da ka je wata ƙungiyar ƙwallon ƙafa baka yi yadda ta kamata ba, baka yi yadda ƙwallon ya kamata ba, to amma ka yi suna.
Ya kamata ba. Gaskiya ne.
To ko dan saboda wannan sunan dole ya sa ka yi daraja a duniya.
A duniya.
To ina ga abin da ya faru da shi Jackson Martinez kenan.
Martinez.
Wannan gasa ta cin kofin zakaru ta nahiyar Turai, UEFA Champions League, ya buga ta a tsawon 'yan shekaru da ya yi a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Porto, kuma an ga yadda ya musamman irin karawar da FC Porto suka dinga yi da Bayern Munich da dai sauran mashahuran ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa a nahiyar Turai, an ga irin rawar da yake takawa.
Ta FC Porto. Gaskiya ne.
Kuma akwai lokacin da ya kai shine ɗan wasan da tauraruwarsa ta fi haskawa fiye da kowane ɗan wasa a FC Porto.
A FC Porto. To
To ina ga wannan shine ya sa wannan ɗan wasa ya yi daraja duk da dai bai shiga da ƙafar dama ba zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid.
gaskiya ne. To Jackson Martinez dai, masu kallo kuna ji muna maganan wannan ɗan ƙwallo mai hazaƙa. To fa a cikin waɗanda suka je China, wannan ne na farko da kuka ga mun ɗauko shi. Idan mun dawo daga hutun rabin lokaci, za mu ɗauko muku sauran 'yan ƙwallo masu hazaƙa da su ma suka karkata ƙasan China. Za mu je hutun rabin lokaci, idan mun dawo za mu ci gaba daga inda muka tsaya. To masu kallo, barkamu da dawo daga hutun rabin lokaci. Za mu ci gaba da tattaunawa akan 'yan ƙwallon da suka karkata zuwa ƙasan China. Bayan Jackson Martinez, muna da wannan ɗan ƙwallo na garin Brazil mai hazaƙa, wato Alex Teixeira.
Na'am.
Alex Teixeira yaro ne da ni na san Liverpool sun neme shi, sun yi zawarcin shi, sun kamar za su mutu akan shi. Amma Matsalan kuɗi da aka samu na cewa an sa musu euro miliyan 50, su kuma sun ga cewa to yaron ma nawa yake da za su siye shi a euro miliyan 50. Liverpool suka kasa biyan wannan kuɗin. To a yanzu haka wannan yaro Alex Teixeira ya koma ƙasar China daga Shakhtar Donetsk. Abin da ni zan iya cewa shine wannan a tafiya da wannan yaro ya yi, gaskiya ni a ganina kamar bai ma kanshi adalci ba ta wajen duba bajintan shi na ɗan ƙwallon ƙafa mai hazaƙa. Saboda yaro ne da yake tasowa, kowa yana ganin cewa a Brazil za su samu striker, za su yi wane ne wane ne, sai kawai muka ji shi ya tsumbula a ƙasan China. To shi ma wannan ƙwallon ƙwallo mai hazaƙa, kuɗi ne ya kai shi China ko kuma yana tunanin idan ya je can zai fi haskaka a duniya?
To kamar yadda dai kai magana, shi wannan ɗan wasa Alex Teixeira ɗan wasa ne da na daɗe ina bibiyarsa, musamman lokacin da ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa da dama a nahiyar Turai suka yi ta rububinsa.
Alex Teixeira. Gaskiya ne.
Bayan kafin ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta fara shanshanawa cewar tana son ta ɗauke shi, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ita ce ta farko a ƙasar Ingila da ta nuna sha'awarta na ɗaukan wannan ɗan wasa.
Liverpool. Ta farko, gaskiya ne. Don yanzu da Mourinho yana gurin ma da shi za su siya.
Na'am.
Gaskiya ne.
To wannan ɗan wasa Alex Teixeira yana ɗaya daga cikin 'yan wasannin da aka dinga rububi, aka kuma dinga raɗe-raɗi, musamman manyan jaridu a ƙasar Ingila da ma dai ƙasashen duniya irin su Andalus suka dinga raɗe-raɗi cewar ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa da dama na zawarcinsa.
Gaskiya ne.
A ƙarshe dai kusan za a ce an tsinci rina a kaba, ko kuma zan iya cewa an ya ɗauki mutane da bazata.
Gaskiya ne. Don gaskiya ni ma.
Saboda babu wanda bai yi tunanin cewar Alex Teixeira ba zai ƙare ko kuma ba zai tsallaka zuwa wata ƙungiyar ƙwallon ƙafa da ba Arsenal ba, Manchester United, Chelsea dai da dai sauran irin waɗannan ƙungiyoyin ƙwallon ƙafan da suka yi fice.
Sauransu, gaskiya ne. To shi ma dai ya harba garin ƙasar China.
To, na'am,
To banda shi akwai wannan ɗan Chelsea ma, akwai Ramires.
Ramires.
Ramires lokacin da yake Chelsea a ƙarƙashin Mourinho, gaskiya ina jin tsoron yaron nan idan zai haɗu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa lokacin da ake takewa da Barcelona da wasu ƙungiyoyi dai da sauransu, saboda yana da hazaƙa, ga shi da gudu. Amma shi ma sai muka ji labari ya tsinci kanshi a ƙasar China.
To gaskiya dai kamar yadda dai duka dai kai magana, kusan zan haɗa su ga baki ɗaya sai mu yi fashin baƙin a kan menene dalilin da ya sa yawwa ko kuma menene sanadiyar da ya sa ƙasar Sin, wato China, ta ba su sha'awa har suka tsallako daga nahiyar Turai, inda ake ganin nahiyar Turai ita ce kusan zuciya a fagen ƙwallon ƙafa a duniya.
Akan menene dalilin da ya sa suka je China. Eh, tsallako. Ƙwallon ƙafa sosai.
To wannan dai kamar yadda ka ga dai ƙungiyoyin ƙwallon ƙafan, na san ko mutane da dama suna mamaki wai wata ƙungiyar ƙwallon ƙafa a ƙasar China za ta cire har euro miliyan 50, euro miliyan 28, 18, ta ɗauki 40, 42, ta ɗauki ɗan ƙwallo daga nahiyar Turai.
Miliyan 40 ta ɗauki ɗan sosai. Gaskiya ne.
To kaga kuwa tabbas kusan za a iya cewa to fa in ma bacci da suke, to fa sun farka.
Dan ni daga cikinsu ma wanda ya fara bani mamaki shine a Jorginho.
Na'am.
Jorginho na ƙasa na ƙungiyar Roma.
Roma.
Dan a wancan kaka ta bara da ta wuce, Jorginho ya yi bajinta, ya nuna take ledan shi a fili, ka gane, a ƙungiyar Roma. Amma shi ma kwatsam sai muka ji ya koma ƙasar China. Banda shi akwai Asamoah Gyan na ƙasar abin nan Ghana, shi ma ya koma China.
Ghana.
To ni abin da yake bani mamaki, wannan China banda kuɗi. Ka san shi ɗan ƙwallo ba wai kuɗi ba ne kawai yake sa shi ya zauna a guri. Ka gane, har da yanayin ƙasan ma. Ka gane?
Na'am.
To yanzu sun je China kuma 'yan ƙwallo daga Europe suna kallon su, suna bibiyan abubuwan da suke yi. To yanzu a China nan ni dai ban taɓa zuwa China ba, ko ba ka ba ne?
Na'am.
To ban san irin mutanen China, yanayin China, weather ɗinsu yana da kyau ko kuma mutanen suna da irin nuna sanayya a baƙi da sauransu, irin in baƙi sun zo su nuna cewa ai duk mu 'yan ƙasa ɗaya ne da sauransu.
Yanayi. Na'am. To
Duk wannan abin da za a duba ne.
wannan kaga kamar yadda kai magana, kuɗi dai a nan ya taka muhimmiyar rawa wajen jawo hankalin waɗannan 'yan wasa.
Waƴannan yaran sosai.
Kuɗi ne za a ce ya taka muhimmiyar rawa sosai, saboda kai za ka duba me ribarka na barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa a nahiyar Turai inda ake haskaka wasanninka a koda wane lokaci. To mafi akasarin 'yan wasan nan zaka ga daga wanda ya yi babu ɗan ƙasa da shekaru 25 a cikinsu.
Sosai.
Kaga Alex Teixeira shekarunsa 26, shine za a iya cewa yana gab, saboda a shekaru daga 18 zuwa 26 idan kai sa'a shine zaka ga zuwa 27 har da 8, to shine kake kan ganiyarka, tauraruwar kake haskawa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To ya kamata a ce duk wani ɗan bal a waɗannan shekaru daga 18 zuwa 28 ya yi amfani da damarsa.
Haka ne.
To Alex Teixeira ya so ya amfani da wannan damar ya tsallaka zuwa wata ƙungiyar ƙwallon ƙafa a nahiyar Turai, to sai kuma hakan sa bai cimma ruwa ba.
Gaskiya ne.
To ya ga kuma ga dama nan ta samu, kuma ɗan wasa ne daga ƙasar, yawwa, dama ce ta samu, kuma ɗan wasa ne daga ba nahiyar Turai ba.
Na wajen samun kuɗi.
Kusan mafi a nahiyar Turai ne za a iya cewa 'yan wasannin za su ga su ba su damu da wai su tara kuɗi sosai ba, saboda yanayin ƙasashensu ko da ba ka da kuɗi, amma idan za ka samu ci, ka samu sha, ka samu na sutura, to fa za ka ga kana cikin kwanciyar hankali.
Gaskiya ne. Eh. To yanzu dai
Amma duk ɗan wasa da ya fito daga irin waɗannan ƙasashe na su Brazil da za ka ga fa ya fara tunanin shin menene makomata idan na daina ƙwallo?
idan na daina ƙwallo me zan koma da shi gida?
Me zan koma da shi gida? Me na yi wa kaina tanadi idan na bar ƙwallo?
Gaskiya ne.
Za ka ga mafi akasarin 'yan wasa daga nahiyar Afirka da can nahiyar su, yauwa, nahiyar can Amurka ta Kudu, za ka ga suna yawan tunanin waɗannan saboda yadda talauci ya yi katutu a irin waɗannan nahiyoyi.
Ƙasar eh. Gaskiya ne. Yanzu dai abin da za mu ce dai kawai waɗannan yara da 'yan nahiyar Afirka da 'yan nahiyar Amurka ta Kudu canji ne ya kai su China.
Na'am. Gaskiya lokaci ne ya yi.
Duk kowa yana so ya je ya ja canji ya ce a ni ma ai
Na'am, zan ce kuɗi dai a nan shi ne taka muhimmiyar rawa na wajen jawo hankalin waɗannan 'yan wasa.
gaskiya ne. To masu kallo, kuma na san akwai abin da kuke da shi a zuciya wajen cewa menene ya jawo waɗannan mutane suka koma China. Ga shi dai mun tattauna a nan mun ce canji ne ya kai su, kowa yana so ya ji menene a aljihuna, me zan dawo da shi gida, me na yi ma iyalina. To za mu tafi hutun rabin lokaci, idan mun dawo za mu ci gaba daga inda muka tsaya. To masu kallo, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci. An ce kowa ya bar gida, gida ya bar shi.
Na'am.
Mun gangara ko kuma in ce mun haura ƙasar Europe har mun kai ga ƙasar China, amma kuma za ku gan mu muna zaune a nan ne fa. To abin da muke tattaunawa a kai yanzu mun karkata zuwa gida Najeriya. Matsalolin da suke faruwa a nan ko kuma in ce a hukumar wanda suke lura da ƙwallon Najeriya, NFA, ƙwallon ƙafa ta ƙasa NFF.
Hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasa kenan.
Akwai matsaloli da yawa da suke ɗan bani ciwon kai, musamman wajen nuna cewa shi wannan mai horar da wasa wato Oliseh, wasu suna cewa ya kamata a sallame shi, wasu kuma suna cewa a'a a ƙara bashi lokaci. Amma me kake gani ya yanayin Sunday Oliseh yake?
To wannan dai ba zai wuce nasaba da wasu kalamai da shi Sunday Oliseh ya yi na marasa daɗi. Ya yi kusan ana iya cewa tofin alatsi ne ga dukkanin waɗanda suke sukarsa, suke ganin cewar kuma ba shi da ƙwarewar da zai iya horas da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles.
Gaskiya ne.
To ga dukkanin wanda ya san Sunday Oliseh tun yana kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles aƙalla shekaru 10 da suka wuce.
Gaskiya ne.
Oliseh dai an sha ta taɓurza da shi, wannan ba shi ne na farko ba. Kuma a lokacin da aka sallami shi tsohon mai horaswa Stephen Keshi a watan Yulin shekarar da ta gabata, mambobin hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasa suka zauna suka fara shawarwari a ina ne za a samo sabon mai horaswa. Sai wasu da dama suka fi karkata gara mu yi amfani da waɗanda muke da su na gida.
Da na ƙasa, eh.
To amma da aka kawo zancen Sunday Oliseh, mafi akasari ba su goyi baya ba, saboda sun san wane ne Sunday Oliseh, sun san irin kalaman da yake amfani da su.
Oliseh. Yake amfani da su.
Kuma ka san Sunday Oliseh Mai yin sharhi ne, yana yin fashin baƙi a ɗaya daga cikin kafafen watsa yauwa labarai da haska wasanni.
Gaskiya ne. A kafafen watsa labarai. Mm. Gaskiya ne.
To wannan aiki da yake yi yana ɗaya daga cikin abin da ya sake haskaka shi. Aka ga Oliseh masani ne ba ma a shi da kansa da ya taka ledar ba.
Gaskiya ne. Mm. Haka ne.
Oliseh masani ne saboda a ɓangaren ƙwarewa da kuma tsare-tsare Oliseh ya an tabbatar ya san me yake yi.
Mm. Mm.
To a ƙarshe dai shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasa shi Amaju Pinnick ya yanke shawarar cewar Oliseh shi ya fi dacewa da ya karɓi ragamar horas da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles.
Mm. A bashi wannan. Mm.
To mafi akasarin mambobin ba su yadda ba, amma a ƙarshe saboda shi ne shugaba sai ya janyo ra'ayinsu.
Mm. Mm.
Kusan ana iya cewa ƙaƙaba musu yayi.
Gaskiya ne.
To furucin Sunday Oliseh kusan ana iya cewa ya yamutsa hazo a fagen ƙwallon ƙafa a nan gida Najeriya.
Sosai sosai. Mm.
Saboda idan ka ji kalaman da Sunday Oliseh ya yi amfani da su, ni tun kafin mu ji daga bakinsa daga kuma ita kanta hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasa da muka zauna muka yi fashin baƙi, mun yi maganganu da dama a kansa, mun yi amfani da shi.
Mm. Akan sosai.
A ƙarshe muka yanke shawarar cewar Sunday Oliseh ya kamata ya nemi afuwar 'yan Najeriya, ya ba da haƙuri, saboda maganganun da ya faɗa kwata-kwata ba bisa tsari ba ne ba, kuma ba za a iya cewa mutumin da ya san abin da yake yi zai yi irin amfani da waɗannan kalamai, saboda kalaman kwata-kwata ba su da daɗin ji, ba su da daɗin ji.
Sosai. Mm. Ya ba da haƙuri saboda gaskiya abin da ya faɗa bai dace ba. Mm. Gaskiya ne. Saboda, saboda ka san, ba su da daɗi. Gaskiya ne. Maganan da ya yi ma gaskiya kamar ya raba kan 'yan masu lura da harkokin abin nan na Najeriya sun raba kashi biyu.
Na'am, su mambobin hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasa, musamman ma ita kwamitin tsare-tsare ta hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasa, mafi akasa galibinsu ma tsofaffin 'yan wasan Najeriya ne.
Ka gane? Mm. Sosai. Mm.
Irin su Garba Lawal, akwai Mutiu Adepoju, akwai Christian Chukwu, duka a cikin.
Mm. Mm. Duka.
To yanzu haka maganar da nake gaya maka, mafi akasarinsu sun sha alwashin za su ajiye aikin idan har za su yi, idan har shi Sunday Oliseh, saboda sun gano cewar yana da cikakken goyon bayan shi shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasa.
Mm. Za su yi murabus kenan idan har Oliseh bai fito ya ba da haƙuri ba. Mm.
Kuma a matsayinsu na kwamiti na tsare-tsare da mambobin hukuma sun buƙaci Oliseh ya gurfana a gabansu ya yi musu bayani akan menene sanadiyar rashin kataɓus ɗin Najeriya a gasar cin kofin nahiyar Afirka ta 'yan wasannin cikin gida.
Mm. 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 Wanda suke cikin gida.
Oliseh daga can ƙasar Rwanda ya cika wandonsa da iska, sai aka ji shi a can ƙasar Belgium.
A can Belgium.
Na'am, inda yake zaune kenan.
To, akwai wani abin da kuma yake faruwa. Ka san Najeriya za su buga da Egypt a cikin wannan watan.
Na'am.
To ni abin da yake damuna shine wasu daga cikin masu lura da harkokin ƙwallon ƙafa na Najeriya sun ce su lallai fa wannan wasan a garin Kaduna za a buga. Shi kuma Oliseh ya ce wannan wasan ba a Kaduna za a buga ba, a garin Port Harcourt za a buga. To menene hujjansu ko kuma in ce menene hujjan shi na cewa haka? Saboda ni wasannin da nake gani na Najeriya a Kaduna suna samun nasara. To ba zan ce irin ko yanayin 'yan ƙwallon ba ne ko kuma yanayin masu zuwa su mara ma 'yan ƙwallon baya. To ba amma ni ban ga irin wannan bai kamata ma ya raba su ba. Ka gane ai.
To a taƙaice dai wannan tsokaci da zan yi shine, na farko dai ina ga ba hurumin shi mai horaswa ba ne ba ya fara tunanin a ina za a buga wasa.
A ina za a take leda sosai.
Tunda dai a Najeriya za a buga wasa, kuma ana iya cewa cin fuska ne ga wani gari ko kuma in ce ga wani birni da ita hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasa ta ga ya dace ta kai wasa.
Mm. Mm. Mm.
Kai kuma ka fito kai furuci ka ce ka har kana danganta wannan birni da cewar idan aka buga wannan wasa a wannan birnin
Mm.
kamar ka buga wasa ne a waje.
Gaskiya ne.
To na tabbatar duk mutanen wannan birni ba za su ɗauki Sunday Oliseh da kima ba, saboda za su ga kamar ya yi amfani da wata kafa ne ya yaɓa musu magana.
Da kima. Baya ya mm. Gaskiya ne sosai.
To wannan birni kuma an yi amfani da filin wasansu. Najeriya ta samu nasara, kuma birni ne masoya ƙwallon ƙafa, saboda birni ne da fitattun 'yan ƙwallon ƙafa a Najeriya sun zauna a wannan birni su har yanzu ma suke zaune a ciki.
Ba sau ɗaya ba, ba sosai. Masoya ƙwallon ƙafa. Suka fito daga sosai sosai kuma har yanzu ma suke zaune a ciki. Mm. Sosai sosai.
To kaga ina ga bai kamata a ce wannan furuci ya fito daga bakin Sunday Oliseh ba.
Mm. Mm.
Idan ban manta ba, a yayin da Najeriya ta buga da ƙasar Chadi a wannan birnin, tsohon mai tsaron raga Vincent Enyeama shi ma dai ya yi furuci makamancin wannan, Wanda a ƙarshe sai da ya amai, bayan ya yi aman ya zo ya lashe, sai da ya buƙaci afuwar 'yan Najeriya.
Mm. Ya yi furuci. Mm. Gaskiya ne. To, na ga ana ɗan ɗaga mana hannu saboda lokaci ya fara hararan mu.
Lokaci ya fara harara. Na'am.
Amma wannan tattaunawa da muke yi na matsalolin da suke faruwa a nan gida Najeriya ba wai mun tsaya ba ne. Za mu ci gaba da shi a shirinmu na gaba, saboda abu ne da ya kamata mu gaya ma masu kallo cewa wannan fa matsalan bai kamata ma ya zama matsala ba. Idan za a dawo kan tebur a zauna a duba matsalolin da suke faruwa, za a samu maslaha. To masu kallo, wannan shiri na Taka Leda ya zo ƙarshe. Zan ba wa Abdallah Sharif dama domin ya ma masu kallo sallama.
To masu kallon mu, sai dai in ce sai mako mai zuwa idan Allah ya kai mu.
Sai mako mai zuwa insha Allah.
Na'am.
To ni ma naku Abubakar Ahmad nake cewa bisalam.